Ka sake da yawa ya ja ka ya zama kuma mutum ya halaka. In ina irin wannan fitan shi kaɗai, in bai da ilimi ina ya halaka. Tunda wa'annan duka abun da aka faɗi ya kamata kafin wasu, kafin ka aikata su, ka nemi yadda za a yi su. Saboda kana iya fara irin wannan fitan, ba abun mamaki ne ba kuma ka fara gane-gane. To idan ka fara gane-gane zai wahala ka sha, sai dai in kana da ilimin addini. Kana zaune kawai zaka je magana. Kana zaune zaka je kaza inda gaske kake, sai fa zuciyarka ta yi wanko wanko, kana iya ka ji magana. Kana iya ka ga wani abu. Kamar yadda wani shi dalilin da mai bar ɗariƙa ya fita ne sahara. Yana da ilimi sosai na Alƙur'ani, kuma ɗan gata ne shi, mai ɗa'a ne ga iyayensa. Ya kaɗa Ƙur'ani, ya haɗa kaza, na ga ya je ƙasashen Laraba ma ya yi digirorinsa da ake iya yi. Shi ne ya ɗauki tanti ya fita ya shiga can cikin daji ya kafa, ya ci gaba da bautan Allah, yana nafila. Kawai sai ya ga wani girgije ya taho, ya taho, ya taho santarsa da fitilu haka, sai ya sauka a hankali kusa da shi. A cikin girgijen sai wani mutum ya fito. Ya ce yana jin Ƙur'ani kamar yadda yake jin Fatiha, ya rasa inda ma zai karanta. Mutumin nan da ya fito daga girgijen nan sai kabbara shi ma fa ya zo ya daura da shi ya kabbara sallah. Yana nafila ina ce, ya Allah, in akwai alheri a mutumin nan, Allah ka sa in yi magana, in ku sharri ne Allah ka kora min shi. Ya yi wannan raka'ar ya cika ta ta sama sama, ya tahiya ya sallame. Bai ce masa komai, shi ma miƙe sake kabbarawa. Sai ya fito, sai ya tashi, sai ya shiga cikin girgijen nan, sai suka daga suka yi sama. To a lokacin nan da ya sama ɗin nan da ya gama sai gida ya tambayi malaminsa, gashi gashi abin da ya gani. Malaminsa ya ce shaiɗan ne, Allah ya sauka. Kaga in ba haka ba sai ce ai ya ga mala'ika, kuma ya ga kaza, ya ga kaza. Ƙarshen ta yi menene abin nan ɗinsa yi sa kada ka yawaita wannan da yawa sai wanda ya ƙwari a ilimi. Hey, har a ce kana cin halal kana menene ka ci gaba da irin wannan warewa, to za ka dinga jin abubuwa, za ka dinga ganin abubuwa. Kar kuma ka je ka ce za ka yi, ɗaya hankali. Allah ya yi kaza, kin ga Allah ya yi kaza. Za ka yi wakka, ni ma zan iya tuna abubuwa na rayuwa na ba irin naka ba. Nawa daban, naka daban, na kowa daban. Fi sirri khaliyan. Shikenan? Nan. 90? Kai 90 fa? Ba 100 ba? Sosai 90 da ko na asali? Ai da mamaki ne 98. 97. Ana nan dai har yanzu, in dai 90 ne karatun bara ne. Ko bara waccan ma. Ko faɗi? Eh? Dan karanta. Eh, Ibn Taymiyyah ya kolo ko? Shine wannan maganan Ibn Taymiyyah ne. Yace inna fid dunya jannatan. Gaskiya ne. Wannan karatun ka tuna. Kaga inda muke ciki yanzu kenan. A cikin duniya na akwai aljanna. Man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Wanda bai shige ta ba, ba zai shiga aljannar lahira ba. Kasan duk mutumin da idulmi a cikin waccan ibada ai zai ji shi kaman aljanna. Ba har wani ya yi tambaya ce wani lokaci wani yana ba da labarin wani lokaci kan wuce shi ce inda ‘yan aljanna yadda nake jin nan ‘yan aljanna haka suke ji, ashe aljanna za a ji daɗi. To ga irin wannan daɗi ne ai. Jiya ma muna karatu ai aune muka yi, ni na ɗauka na kalla na tashe ku sai na ga ai 8 ne. Kuka ce a'a 9 ne ko? 10. Kuma ba wanda ya gaji, kowa ina nan, in ma ka gaji ba yadda za ka yi, amma dai a jika ka ga alaman gajiyan babu. Kuma daɗin karatun da ya janyo. Wannan baka gama tunanin wannan ba an ce za a ɓaro wancan, wannan bai gama shiga ba za a ɓaro wancan. Dihi hiyal janna shine rauda da ake magana. Dausayi in ka wuce ka ga jama'a na cin abinci a dausayin na sha Ainihin gisa-gisai a dausayin zauna kai ma a sha tare da kai. Na'am. Eh. Me? 100 ko 200? Da 60? To faɗi. Wannan ba farko ne ba, tsakiya ne. Faiz shi ne hawa na huɗu ko? Fa'iza rasaka qalbuhu, idan zuciyarsa ta kafu akan wancan da aka faɗi a baya fi zalika, to daga nan wannan zai haifar masa shahida sifata musahhiha, zai halarci siffa mai ingantar da mai kyautata li jami'i sifatil kamali, mai kyautata gaba ɗan siffofin kamala. Wannan sifa zai halarci ainihin zai hango siffan nan almusahihata mai ingantar da li jami'i sifatil kamali, ga gaba ɗayan siffofin kamala. Siffofin kamala shine siffofin Allah. To akwai wata siffa guda ɗaya wanda dukkan siffofin tana ciki, ita take ingantar da su, ita ce siffatul hayati. Ka karanta a tauhidi, daga cikin siffofin Allah akwai alhayatu allati kamaluha yastalzimu kamala sam'i, cikanta ke ingantar da cikan ji, tunda ai mai rai ne ɗai ike ji, mai rai ke gani. Isa Allah ka ce Allah rayayye ne, wal qudrati da iko, wal iradati wal kalami, har zuwa da shi kenan. Fa iza rasakha qalbuhu, idan zuciyarsa ta kafu fi zalika a cikin wannan, futiha lahu mashhadul qurbi wal muayyanati wal ma'iyyati. Ainihin idan misalin ya zama ya tabbatar da wa'ancan kamar da na ɗan maimaita su ku, ya zama ya hangi Allah, ma'ana ya kai martaban sanin Allah da abun da ke ciki, sanin manzon Allah da yadda zai ɗauki manzon Allah, sai sanin wane ne, sai ainihin sanin Alƙur'ani. Allah zai ba shi sanin Ƙur'ani da abun da ke ciki. Daga nan, daga sanin Ƙur'ani zai samu hawa kan wannan martaba ta huɗu, sanin siffan nan, yi mata sani na musamman mai ingantar da sauran siffofi. To idan ya gama wannan, futiha lahu, Allah zai buɗo masa wata ƙofa, mashhadul qurbi, mahangan kusanci. Zai tsinci kansa dab da Allah. Wal ma'iyya, da rayuwarsa tare da Allah. Ga Allah na sama amma yana ƙasashe, amma zai kasance kusa da Allah, zai iya fahimtar dab yake da Allah. Aqrabu ilaihi, taimakon Allah da agajin Allah na dab da shi. Fa yashhaduhu subhanahu hadiran ma'ahu. Haka zai hange shi, ba zatin zai hanga ba, wa yashhadullaha kenan. Zai hangi Allah subhanahu hadiran ma'ahu, yana tare da shi, da iliminsa da taimakonsa, ba da zatinsa ba. Gaira ga'ibin anhu, bai tafi ba daga gare shi. Zai samu siffofin su zauna masa. Zai ga Allah na fa ganinsa tuttur, Allah fa na jinsa tuttur, Allah fa na taimakonsa tuttur, Allah na sane da inda yake tuttur, zai ji wannan tare da shi. Gaira ga'ibin anhu. Wato su shagala shagalan nan duk shi zai manta da su. Zai hangi qariban, ainihin kusa, gaira ba'idi. Ma'a kaunihi fauqa samawatihi, tare da kasancewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana bisan sammansa. Ala arshihi, yana kan al'arshinsa, ba'inan min khalqihi, Amma shi kuwa yana hangen Allah kusa da shi. Qa'iman bis-sun'i wat-tadbiri. Yana tsaye da aikace-aikace da gudanarwa. Bis-sun'i wat-tadbiri. An ce sun'i halittawa, akan ce dama al-khaliqu ko a ce as-sani'u. Mai ƙerawa zai samu kansa ina dab da ina abinan ƙwalla ana min khalqi kusa ike da halittarsa. Aqrabu ilaykum min hablil waridi. Qa'iman ga Allah nan ina tsaye bisun ida halicce halicce ya kashe ya raya. Wata dabiri yana gudanarwa. Ya ɗora ya sauke. Ya ba da lafiya ya sa ciwo. Wal khalqi wal amri da halittawa da bayar da umarni. Fa yahsulu lahu ma'a ta'zimi wal ijlali. Al unsu bi hadhihi sifa. Fa yahsulu lahu al unsu kenan. Kaga kawar da damuwa, damuwansa sai ta tafi. Fa yahsulu al unsu kenan, sai ya samu nutsuwa gare shi ma'a ta'azimi tare da girmama wannan Allah wal ijlali bi hadhihi sifa. Fa ya'nasu bihi, zai samu nutsuwa da wannan siffar. Ba'da an kana mustawhishan, da yana tsorace yana firgice. Wa yaqawa, zai samu ƙarfi ba'da an kana da'ifan. Tunda ka san Allah na tare da kai. Ko a ma'aikata aka ce mai aikin yana gida yau ina nan, to kuwa zai samu ƙarfin aiki. Ko aiki aka ce a gidanku kuna aiki babanku na nan, za ka ji aikin daban ne. Ko aiki kuke a gaban malaminku za ka samu aikin daban ne. To kaga ballatana a ce kana sane da ka samu fahimtan kana kusa da Allah. Ya kaga a ce maka kana sallah a gaban Allah, ga Allah ka annaka tarahu. Ai ko za ka yi ruku'u da kyau. Aiki ne. Ai ko za ka yi tasbihi mai kyau. Ba da a ce ana ɗaukan hoto sai a ɗauko mana sautin da hoton wani mutum gashi zaune a gaban sarki yana gaida sarki. Ko? Don mu ji kalmomin da suke fita daga bakinsa da yadda yake faɗin su a nitse. Ba sai ba sauri, babu menene, sai ya gyara kalman ta fito. Yanzu kaga in za mu je mu ga sarki, wannan ba za mu sa shi a gaba ba. Mun yadda duk abin da aka samu a raba, amma ba mu saka gaba saboda yana da magana da sauri. Wani ne kaɗai nake jin shi. Banda kai kwanan nan ka zo. Samu naka. Eh? Da mu ce masa a in ya ce ni ne zan yi magana, ce a'a ba mu yadda ba. Sai dai mun yadda a yi magana ka ƙara bayani. Duk abin da ya same ka kuma tsakaninka da sarki. Yawwa. In an yi magana an gama, saƙonmu ya isa. Sai mu ce to in ma da ƙarin bayani ga mai ƙarawa. Inda maimakon mu yi faɗa da kai daga nan, kwanda mu san yadda za mu yi ittifaqi, amma ba sa'a ba kana iya jagula mana. Sai ka haƙura in za a je gaban sarki, akwai ranar ka wani wurin kuma kai za a gabatar dole.
Wannan a martaba ta takwas na hayatul farki. Waɗannan matakan da ma da yake ɗebo su, kamar misali na farko ta misali idan mutum ya san Allah.
Ya.
Yawa, kamar misali mataki na farko shi ne ta'arifullah, misali mutum ya san Allah. To idan mutum ya san wannan, bai san lokacin kenan da zai hau ma'ana.
Ta ina zai har yanzu bai kai martaban ya samu murna ba. Har yanzu bai kai martaba ba. Sai dai ga alamomi nan.
Daga inda iwa Allah sanin sani, kaga zai samu nutsuwa. Kaga daga nan to ta ina zai samu nutsuwa? Bai san shi ba sai ya san littafin Allah. Littafin Allah ba zai kai shi gaba ɗaya ba abin da ke nema sai ya san manzon Allah da kyau. Sai akwai discipline tsakaninsa da manzon Allah. Wannan ba zai kai shi ba sai ya san siffofin da suka riƙe sauran siffofin. To yanzu kuma ya fara hangen fada Allah daga nesa, ai har yanzu bai samu ba. Wa'annan duka sai an yi su. Kai a taƙaice fa kaman wannan tambayar taka tana zuciyarsa, Allah fa da gaske ne. Akwai shi. Da gaske ne fa Annabi Muhammadu daga ta aka aiko shi. To kuwa lallai da gaske ne ya shirya mutu, akwai san zai mutu. Amma ya shirya akwai ran da zai tada mu duka mu tsaya gaban shi. Ashe ko zai bi bincike yadda muka rayu. Tunda kaga wannan ya samu kaza, wannan bai samu ba, ba su martaba da. Shi kuma adali ne. To saboda haka nan dole ne ka tsaya ka san Allah nan kamar yadda aka yi bayani, alhamdulillah da kai aka yi. Dole ne ka san littafin nan, ko da baka san shi irin sanin malami ba, dole ka san sanin aiki irin naka. Dole ne ka san matsayin manzon Allah. Dole ne ka san siffofinsu, abin da ya haɗa su, dole ne ka san yadda ake kusanta gare shi. Dole ka san yadda ake kusanta gare shi. Tunda ya hana wani wuce gaban ka, yadda ka je da kanka. Ba kaman duniya ne ba, kamar yake magana ɗazu, duniya ne tsakaninmu da sarki, sai mu ce wannan ya fi mu kusa da shi, je ka yi magana, kai ko zaginsa kai dariya za a yi. Mu kowa ne mu. Amma shi Allah ba sarki ne duniya ba, laisa kamithlihi shay. Kai tsaye ne yake so ka je wajensa, da kanka za ka sani matsayinka bawa kake fa. Ba ka da komai naka haka ka gan shi. To dole ka bi tsarin da ya tsara. Mun samu mushkiloli inda kai tsaye tun farko ba mu san komai ba sai Qur'ani, za mu iya sanin wa'annan asar. To amma yanzu tsiya ta kun duniya sun shige mu. Dole sai an samu wanda zai buɗe mana hanya. A sassaƙe wannan, a sassaƙe wannan. Kaga ai sabbai da ba su san kowa ba, kawai musulunta suka yi a gaban manzon Allah, sai abin da ya ɗora su. In yi ce ku yi kaza, gobe ba a tara an warware. Sai ka tada shi yana nan. In yin karanta kaza sai ka same shi yana nan. Mu kuwa fa mun riga mun samu wata rayuwa daban kafin waccan. To haka. Don haka nan idan har ya samu hango Allah da aka yi magana ɗin nan, ya san Allah na kusa da shi, ya san Allah na tare da shi, a lokacin zai samu ƙarfi da can yana bai da ƙarfi. Zai samu nutsuwa da can yana firgice. Fa ya'nisu bihi ba'da an kana mustawhishan. Kaga har yanzu bai kai martaban ya murna da Allah ba. Yanzu dai yana ga hankalinsa na kwanciya yana wurin Allah nan. Wa yaqawa ba'da an kana da'ifan. Wa yafrahu. Sai yanzu dan yi gangaro ku zai yi murna ba'da an kana hazinan. Dan abin da yasa ake fushi bai san yadda za a yi da shi ba. Wa yajidu ba'da an kana faqidan. Zai samu makama bayan da can ba da makamar da zai kama. Fahina idin yajidu ta'ama qawlahu. Nan zai samu daɗin maganansa, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Hai ka gan shi ko Iliya? Lokacin nan kaga zai samu, kaga an samu ya hau hawan hawa, ya riga ya tabbatar da gaskiya babu wani abu da za a bi a tsallake sai da biyo ta wurin Allah. Kuma Allah nan Allah ne da gaske. To nan ne zai samu wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kasan farillai sun riga sun zauna. Yana daɗa kusanta wurina da na filfilu. Allah na daɗa shiga ransa saboda nafila da yake yi. Nafilan nan ta sallah, nafila ta azumi, Nafila ta sadaka, nafila ta nafila. Hatta uhibbahu, har ya samu martaban da yanzu ni da kaina na san shi. Da shi yake so na. Shi yake so na, amma a yanzu saboda kirkinsa, ɗa'arsa, menene tausayinsa ga halittun da nai, yanzu ya kawo martaba na san shi. Son Allah ba ƙaramin abu ne ba. Fa idza ahabbtuhu, in ya kawo matakin yau na san shi, to kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Dan kasance jinsa da yake ji da shi. Kamar ne da ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. To haka jin, baka ji lokacin da kake jin ba, Allah ne ya ji yadda ka yi shiga tsakanin jin. Don haka jin ka sai ya zama daban da mutane. Ai kaga ƙasa annabi ɗiba yake sha a wujuh. Wannan ƙasa ta tafi fa ta turnuƙe, ba wani mutumin da bata shiga masa ido ba. Kaga annabi jifa ce, ba jifa nan naka da sunan Allah ka yi shi, da ƙarfin Allah ka yi shi. Za ka ga wani ya ji ya gano abu, kai ka ji ƙarshenta baka gano abu da yawa ba. Ya gano ninkin jin ka, to wannan yana da jin tsoron Allah, dole ya jinsa ba irin naka ne ba. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganin da yake ganin da shi, sai ka ga ya hango abun da kai baka hango shi ba. Wa yadahu allati yabtishu biha, hatta hannun da yake kamawa da shi da ita. Allah ne zai shiga ya kama abun ɗin da sunan Allah, da ƙarfin Allah ne kama sa. Shi wannan yana aiki ne da ƙarfin Allah yanzu. Wa rijlahu allati yamshi biha. To lokacin da na yi masa haka, kaga Allah da iso shi ya bashi wannan martaba. Ina hawa wannan martaba, jinsa ya zama daban, ganinsa ya zama daban, ainihin kamawansa ya zama daban, tafiyarsa ta zama daban, yayi a ce dai maganganunsa da aikace-aikacensa sun zama daban. To sai Allah ya ce ga wani kyautar. Wala in sa'alani la'utiyannahu. Idan ya roƙe ni zan bashi. Duk abin da ya roƙa a lokacin, mawani'u ɗin sun kau. Sababu sun cika, shuruɗu sun kammala, mawani'u sun kai, sai ga abun kawai ya zo. Sai dai a lokacin da za ka samu duk wanda zuciyarsa Allah ya shiga ciki, ya zama Allah na san shi, yana san Allah, zai raina wannan duniya kamar yadda aka ga muku tun farko. Ba zai wahala akan wannan duniya bai ce Allah ya bashi mulkin Najeriya. Ya fi ƙarfin mulkin Najeriya. Allah ya bashi mulkin jiha, ya fi ƙarfin haka. Ina me zai yi da wa'annan? Wa la inista'adhani la u'idhannahu. Wallahi in ya nemi tsari na zan tsare shi. Hadisi. Fa atyabul hayati ala al-itlaq hayatu hadha al-abd. Kaga ina mai tambayar aljanna, akwai aljanna a duniya ko? Kana ji? Ba kai da kai tambayar mai aljanna ba, magana Ibn Taymiyyah? Ba nan kwana ne ba? Yawwa. Ah, kai ne ne? To wancan nake nuna ni ai. To fa atyabul hayati, mafi daɗin rayuwa ta kai tsaye dukka kowace irin rayuwa, hayatu hadal abdi, rayuwar wannan bawan. Ko wannan bai wadda ta kai wannan matsayi. Fa innahu, ai wannan bawa, muhibbul ainihin mahabubun. Ya samu wannan matsayi, mai son Allah ne kuma Allah na son shi. Ai ya kai matsayin wancan sahabin, sai dai sun bambanta a sahabtaka. Gobe za a ba da tuta wa wani mutum, Allah na son shi, shi yana son Allah, Allah ma na son shi. Mutumin yana son manzon Allah, manzon Allah ma na son shi.
Sai kaga wannan ya kai wannan matsayin shi ma. Kaga ka duba, ya san Allah. Yana san Allah, ya san manzon Allah, yana san manzon Allah, ya san ainihin littafin Allah, ya san kaza, hatta kai martaban aikace aikacensa Allah ya kalle shi ya so shi. Har ya yi masa irin wata kyauta guda biyu, ya zama bai da tunani sai da tunanin Allah. Bai kaza gani sai da ganin Allah, aini ya zama daban. Gashi in ya roƙa Allah na bashi. To kaga ai ba rayuwar da tafi rayuwar wannan bawa. Ya fi ƙarfin ya tozarta kansa akan mushe. Muhibbun huwa, shi ɗin nan mai son Allah ne. Mahabubun, kuma Allah ma na san shi. Mutaqarribun, kana san Allah ba mamaki baka cikawa. Wancan in kuntum ba akwai ayan jarraba ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Nan kuwa itrus. Ka bi manzon Allah sau da kafa. Sai ka yi yaƙi irin yaƙinsa, sai ka guji duniya irin gudun duniyarsa, sai ka yi sallah irin sallarsa, sai ka yi kyauta irin kyautarsa, sai ka yi waye irin abin nan ɗinsa, komai sai ka yi irin nashi. To nan ne ya nuna kana son Allah. Idan ko baka yi haka ba, ba alama baka ci jarraba ba. Da kanka ma ka fidda kanka da kanka. Fa innahu muhibbun mahbubun. Ya kai wannan martaban. A'a, wanne? A'a, martaba ne na al'umma. Ba martaba ne na annabawa ba, sai dai su suna cikin wannan martaba amma sun wuce ta ma. Amma wannan martaban da ake so in zamo ka zamo. Don ana son mu zama muna kusa da Allah, ana son mu zama muna murna da Allah. Kafin mu mutu, Allah zai kai mu. Shi ke badawa. Ba mamaki Allah cire ma wannan duniya. Ai duk kusan ya ga abin mu yanzu ba irin duniya. Fa innahu muhibbun lillahi wa mahabubun. Mutaqarribun ila rabbih, mai neman kusanta ne zuwa ga ubangijinsu. Wa rabbuhu qaribun minhu. Ubangiji na dab da shi, kusanci na musamman. Ina kusa da kowa, amma kusancin wannan na daban ne. Qad sara lahu habibahu. Ya riga ya zamo masoyi ga Allah. Sara lillahi kenan habibahu. Li farati istila'ihi ala qalbihi. Saboda ya fi ƙarfin, saboda ainihin me yake da li farati istila'ihi. Saboda mamaye wanda Allah ya akan zuciyarsa. Wala hajihi bi dhikrihi, da ainihin furta Allah da yake ta tayi. Lahaja ya furta yana Allah ko la ilaha illallah ko subhanallah, ga sunan dai.
Wannan shi alaƙar da shi bawan ne da shi ko.
A Allah ne. Allah ne ya mamaye, baka ji dama ta duk jikin mutum gaba ɗaya ɗakin Allah jikin mutum zuciya. Shi da ka a bar wani mutum ya shiga ciki, ba a je baƙo a ciki. Allah ya riga ya shiga zuciya, ya girku a cikin zuciya. Saboda kanan bai sa kowa sai dai wanda Allah yake so a ciki. Duk wanda mutum ya ɗauko ya sa a zuciyarsa, za ka kar tabbas Allah ne ke son shi. To haka istila'ihi, saboda ya haye hayewansa, mamayewansa ala qalbihi. Allah ya mamaye kan zuciyarsa, saboda tsaban mamayewar Allah ta'ala cikin zuciyarsa, ya shiga zuciyarsa har Allah na san shi, shi ba yana san Allah. Ai kaga Allah ya riga shiga zuciyarsa.
Wannan ya yi magana ne da yake cewa zahirun an nafsi.
Eh?
Wannan ya yi magana ne da yake cewa abu zahirun an nafsi.
Ga'ibun?
Zahirun an nafsi.
Eh, ya fita daga ransa, amma kaka kawo mana nan kalmomi da su rikitar a yi wahalar fassara su maganan wa'incan. Ala qalbihi wa lahajihi, yana mai furtawa to turbi zikrihi wa uqufi himmatihi, da dakufan himmansa ala maradatihi, a bisa yardan Allah, bi manzilati sam'ihi wa basarihi.
Wannan na matsayin jinsa da ganinsa. Wa yadihi wa rijlihi bi manzilati sam'ihi wa basarihi. Kaman shine jinsa, shine ganinsa, shine hannunsa, shine kafarsa. Wa ha'ula'i alatu idrakihi. Ai wa'annan su ne kayan riskansa wa amalihi da aikinsa wa sa'ihi. Fa in sami'a sami'a bi habibihi. In ji yayi kawai yana jin masoyinsa ne. Wa in abasara, in gani zai abasara bihi. Wa in batasha, in kamawa zai batasha bihi, yana kamawa yadda Allah ya nuna masa. Wa in masha masha bihi, komai nashi za ga Allah ya masa albarka. Fa inna salika, in an ce as-saliku mai bautan Allah, ila rabbihi la tazalu himmatuhu akifatan ala amraini. Matafiyi ko a ce maniyyaci zuwa ga ubangijinsa, la tazalu himmatuhu, himmarsa ba ta gushewa akifatan da kofe take ala amraini, akan abubuwa guda biyu. Ma'ana mai bautan Allah a kullum abin da yake burinsa, abin da yake so ya cimma abu biyu ga sunan. Istifragul qalbi fi sidiqil hubbi, zazzage zuciyarsa. Duk mai bautan Allah yana son ya cire wa zuciyarsa ainihin komai, ya zama fi sidiqil hubbi, sai gaskataccen sunan. Son da yake na gaske ne ga Allah. Istifragul qalbi fi sidiqil hubbi, a wajen gaskataccen so. Haza wahid. Wa badlil jahdi fi imtithalil amri, da yin duk abun da zai iya yi wajen aiwatar da umarni. Wannan shine abun da matafi ke so, ya zama yana da gaskataccen son Allah, yana yin duk yadda zai yi ya ga ya aiwatar da umarnin Allah.
Nan ko ba za ka in dai za ka so wani abu in ba wanda zai taimaka ma.
Akan son Allah. To wannan abun ya zama kishi Allah. Duk a ko riga za ka so, ya kamata ka so ta saboda sallah, ko kuma saboda bautan Allah, saboda rufe tsiraici, saboda kaza, saboda kaza. Ba ga ba a son ka yi kwaikwayo da kayan masu ƙin Allah ba. Tare da kayan mai kyau ne, kayan ya suturta sutura, amma tun da su suka jarabtu da shi ya kamata ka saba musu, kai irin wanda irin naku wanda addinin ku yake so ko kaya. Saboda haka nan ka gane ya kakkaɓe zuciyarsa ta zama tana nan wajen zallan gaskataccen so, sannan da yin duk abin da zai wajen ganin yayi abin da Allah ya ce. Fala yazalu kadhalika, ba zai gushe ba haka hatta ya baduwa ala sirrihi shawahidu ma'rifatihi. Hatta ya baduwa shawahidu ma'rifatihi, shaidan saninsa ya bayyana ala sirri can a zuciyarsa. Sanin nan ya zama a zuci ne yanzu yake. Wa atharu sifatihi wa asma'ihi, gurabun sunayensa, aikace-aikacen irin mai rahama, mai jinƙai, mai menene, duk yana zuciyarsa wa asma'ihi. Walakin yatawara anhu zalika ahyana. Sai dai wannan ɗin kan ɓace wa mutum wani lokaci, tunda babu wani mun yi shirra da menene fatara. Babi ne musamman. Da inda kake wata rana za ka samu babu wata shirra sai an samu fatara. Babu wata fatara kuma sai an samu karkata imma zuwa ga na dindindin wa imma bata gaba ɗaya. To har yanzu bai tsira daga wancan abun ba. Walakin yatawara anhu dhalika ahyanan wa yabdu ahyanan, wata ran abin ya bayyana wa mutum yadda ka shirya ɗin nan, wata ran zaka je ka kai yadda kai da kanka abin da ka yi madadi. Wata rana kuwa zaka ga abin da kai ya baka haushi.
Yabadu min ainil judi wa yatawara bi hukmil fatarati. Yabadu yana bayyana min ainil judi daga asalin kyauta, bayar da abun da ake bayarwa, wa yatawara wannan lan kuma sai ya ɓace bi hukumil fatara saboda yankewa gajiya. Wal fataratu su wa'annan yankewa amrul lazimun lil abdi. Mutum ba zai zama 100% ba. Falikulli amilin shirra. Ai babi ne muka yi shi. Duk wani mai aiki yana da annashuwa, yana tatai, yana tatai. Wali kulli shirratin fatara. Duk wata annashuwa wata ran sai ga ta sare, sai dai ana yi ne kawai. Fa'alaha fataratul wahayi. Mafi ɗaukakan lokacin ainihin wahayi. Wannan yankewan wahayi fa'alaha. Dama wa yake tambaya wannan na annabawa ne? Nace maka tare ake tafiya. Wanda fatarar da tafi tsanani aka fi damuwa da ita yankewan wahayi. Ba ka ga annabi lokacin da wahayin yanke bai kusa kashe kansa. Sai ya tafi kan dutse zai faɗo ƙasa. Ya ce hawa ƙolon dutse sai Jibril ya ce ai yanzu kana na annabin Allah kake. Sai ya sauko ya dawo. In ya tafi ya tafi abun ya ishe shi tun da gashi kwana da kwanaki ba labarin wannan wahayi, abun na ya yanke shuru sama ba labari. Ya tafi kwaɗo kansa daga kan dutse ya faɗo, sai Jibril ya ce koma annabin Allah kake. To saboda haka nan abun da yafi fatarar da tafi tsanani to fatarar wahayi. Wahiya lil anbiya, wannan na annabawa ne. Wa fataratul hali al khasi lil arifina. Yankewan yanayin inda kake je na bautan Allah wannan sai arifai. Wa fataratul himma wannan lil muridina. Wannan muni. Mutum himma wata rana kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, kice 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 kice, ha ba ma lahi ta yanke. Da zama ke magana da wani ce ya yi jiya ya samu yayi wannan talat 40 ɗin da ake ta rikici a kai da ya fara ya ce ko wajen 8 na ya tsaya. Kaga ya yanke ba himma.
Masu bin malamai ke mara.
Eh?
Dai ne masu bin malamai.
Eh, amma kila ba malaman da kake ɗauka a yanzu ba, kan ka ɗauka ce malaman kansu muridan ne. Ana maganan wa'yancan masu ba irin yanzu irin su Ibn al-Qayyim. Inda ina nan kana almajirin sa akai muridi ne. Misalin a ce maka irin su Shinkiti. Akai muridi ne. Na tafi maka da nisa, kar ka ɗauka a Najeriya irin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Aka kai muridi ne. Sai dai inda ake samun matsalan ku a ƙasan ku, sai a waye gari wani ya zage shi ya ce jahili ne. Saboda mu muna duk duniya mu harkar mu daban ce. Nan take ko dai ya zage shi a gaban ka ko kuma ya zai faɗe masa wata magana, ka ji da abin duniya ya dame ka. Amma irin su ka ga wanda za a ce kai muridi ne a gare shi. Ya fi ka san, ya fi ka gogewa. Ya yi aikin da ba za ka iya irinsa ba. Ayyukansa zai wala su maimaito, sai dai kowa zo yi ƙoƙarin abin da zai iya yi. Amma ya yi abubuwan da inda ya biya tsallake yanzu kana bi faɗawa za ka yi. To saboda haka nan yankewar himma wannan ne muridi na ga masu niyya ne muridu wanda yake da niyyan zai zama mutumin kirki shine muridu. Kakka ɗauka wancan muridi hatta sunan an ɓata shi. Wai ko da duniya ma ko irin Najeriya? Muridi shine mai neman alheri, mai son ya zama mutumin kirki, shi da ake ce masa muridi. Kakka ɗauka wannan da sofa ne, zan kawo maka wanda ka sani. Yanzu ka dubi yadda ka ɗauki gaddi. In aka ce maka gaddi an zage ka daga sama har ƙasa, har zage ake da shi. Wanda ko da ka san martabar gaddi a wurin gaddawa. To ina jin in an ce maka gaddi sai dai a ce kaman kai ne, kaman farof ne haka, shine gaddi. Ka kai martabar gaddi yanzu ka wuce ka bi wani, sai dai kawai kai ma kana da jama'an da zaka kwasa daga gari kaza ka je gari kaza, abu ne ka haddatar, ka haddatar, ka haddatar.
In ka je ma ka gansu irin su mafi yawanci da yake mu dai can za ga mafi yawanci yan attajirai ne ma, za ka ko a yayan sarakuna. In ka ga kayan da yake sawa irin kayan da mutane ke abu nan, duk da akwai jahiliya kaɗan a ciki, ba abu ne na to shine. Amma a yanzu aka ce maka gaddi sai ka kai mutum ƙara. Sai da Yahudawa suka shiga suka ɓata kalmar. Kamar in an ce maka gaddi, kamar an ce maka wani arne arne. Don da ba a san tarihin waye gaddin ba. Menene gaddantakan? Daga ai bayan gaddi akwai ƙolo, akwai titibiri masomin gaddi. Kai ba gaddi ba, kafi gaddi shari. To haka ake musu kirari titibiri kenan. Martaba martaba ne ga su. To amma mu martaba yanzu duk Yahuda sun bi sun rusa su. To haka aka ɓata muridi. Da an ce muridi don haka ɗauka wani sufi ne, ɗan yaron sufi ne mai cewa yana ganin Allah mai cewa ba haka ne ba, kawai shiga aka ɓata kalma. Amma an ce maka muridi mai kyau ne.
Ne ma malam aiki.
A'a, ba aiki ne ba, ba shi ne ba, ba aiki ba ne ba. Mai bautan Allah ya zo ya ɗauki tarbiyyar malam. Allah ya tsare Abdulwahab na Kano yakan ce muridan wane. Haka yake rufe kalman kasan Hausa ce muridan wane. Sai dai na san ba ganewa aka yi ba. An faɗa yana dinga dariya. Ɗalibi ai mai neman ilimi shi ya wuce ɗalibi. Ya ba da rayuwarsa yana so ne ya zama bawan Allah. Ɗalibi karatu kawai yake. Yana aiki da karatunsa amma bai kai wancan da yake da kansa ba, yana so ya horar da kansa sai ya zama malam.
Shekarun baya littafi ya zo gari wawa shaƙi.
Na'am. Masauki ba. Dama ina magana na kallon ka. Ko za ka yi magana?
Amma yanzu shago ma malam in aka ji ɗaliban ilimi za ka ba. Ko an yi baka aka ji yara za ka sa masu ilimin ilimi. Sai a haɗa kusan mai provision ko wani abu ne.
To. Gaskiya ne. To haka abinda za ka ga misalin a zamanin ku can yayin da kuke ƙauye, kamar yanzu ka dawo gari. Yayin da kuke can a gida, za a ce maka so samu ne ka ga a ce maka gida na almajirai na zuwa a ciki. Tilawar Qur'ani ake kawai. Idan aka saukar da baƙo, almajiri ne ka ce zo ka kwana. Don kana son a karɓe ka har yaudara akan yi ranar ana son a karɓe ka can sai gidan yayi bacci tukuna sai ka miƙe ka dinga tilawa. Kai ta tilawa, kai ta tilawa har asubahi ta ya fita ya sallah asubahi. To sai ka gana zuwa ana durƙusa ana kai shi ka Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta. Ƙarshen ta da wani ɗan ɗaki sai ce koma ɗan cikin nan malam nan yara suna yawan taka ka. Ko kuma a zo ana baka haƙuri da Allah ka yi haƙuri ka ci gaba da zamana kada ka ga wani gida ka ce za ka tafi can. Talaka ne amma ina son ka zauna a nan kullum abincin ka sau uku za a kawo maka. Da safe daban, na rana daban. Mutum na ga ya ajiye waliyin Allah gidansa kullum amon Qur'ani ne a gidan shi. Tunda sun san riba Alƙur'ani su. Mu bar wannan magana mu dawo inda muke. Wannan dai abun da ya janyo ta muridi. Yawwa, kuma ka dubi wanda ya faɗi kalma Ibn Qayyim ne. Illa ya kace ka nemi waye muridin. Wannan an taso daga wannan muridi shine mai yankewa, shine mai himma.
A cikin bayanin ka kawo kalmar TTP ma kamar matsayin dabino.
Ka rabu da wannan. Yanzu wannan wani luga ce sai ka koma yanzu karatu ake. Za mu tura ka ka tafi Borno sai ka yi shekara kaza tukuna ka dawo. Da ko da yake duk yanzu an kashe abun. An kashe. Amma da ana tura ka Kano kana koma gida yanzu kana ba Kano baka san wayannan ba. Duk za ka ga za ka san wayannan abubuwa. Tun lokacin Mai Tatsine. Haka shine Mai Tatsine da gangan dan abu rusa musulunci. Aka sake karawa, aka sake karawa, sai in tafiya ta yi ya canza abin salo. Duk kuma abin ya je ya dawo za ga an fi tsanan musulunci ne, akan musulunci ke karewa.
Wannan aikin ka dole.
Ga ikon gazal fikiri ne. Gazal fikiri ba za ka san yadda aka ba sai dai ka ga abu. In kana da hankali ka ce wannan abun ba haka kawai ya auku. Wannan abun da wani hannu a ciki. Sai dai kila ba za ka san hannun ba, kuma ko ka gano hannun ba ka isa ka faɗi ba.
In ka kuskura ka faɗi a bakin ranka. Idan dai ana jin maganarka, in ba a jin maganarka kana iya faɗi a yi dariya. Eh, ka faɗi a yi dariya, amma aka san maganarka na da tasiri, ai kaka lahira za yi.
Shi kuma wannan shi ta zo an tsaya kuma.
Eh, ba koyarwa ne ba, kila ƙarshen ta mai kiran gazawul fikiri ne, sai ka ga wani lokaci an masa gazawul fikiri. Da dama su suna ɗaukan karatu ne mai sauƙi, kuma karatu ne mai wahala. Sai ka tsaya ka yi shi da kyau. Don dai ka zauna ka dinga nazarin abun, ka dinga nazarin, dole sai ka zauna kan wanda ya san shi. Kuma mai faɗi ne, akwai shi a rubuce, wanda yake cikin jama'a ya fi na rubuce yawa. Tunda fahimtan shi ake, an riga an sarƙa shi, waje ta sarƙa nasa, cikin gida sun sarƙa nasu, munafukai sun sarƙa nasu, sun damalmala maganan. Amma ka zauna ka koma gefe, in akwai tsoron Allah, ittaqullaha yu'allimukumullah. Idan ka ji tsoron Allah za ka ga da wuya a haɗa wani abu kafin ya ƙara so baka gan shi ba. Allah zai nuna ma shi, kai da kanka za ka ce kai wani abu kaddara ce, na san shi. Fatara, kai haƙuri ka yi karatun nan. Amma faɗi.
Maganar da Alhaji ya yi maganar da Alhaji ya yi
Eh? Na, eh.
da ɗalibai suna da daraja a wurin mutane.
Haka.
Amma yanzu kuma babu.
Eh.
Me ya janyo haka?
Mun ba Allah. Mun ba Allah. Kai ka san gidanku yadda ake darajar ta ɗalibai a gidanku. To da kai ka taso daga gidan, ba na tuna ma asiri ne ba. Ku da ganin shi yadda yake gudanar da harkokinsa, ka san da inda ya bullo. To amma yanzu abun ba haka ba ne ba. An riga an koma gefe an karya abun, an ɓata abun, ba za ka san ma ta ina aka biyo ba, sai dai ka bi sannu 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 sannu. Sannan su suna yi, mu ba ma yi. To muddin dukan ka ake ba ka ramawa, dukan ka ake ba ka ramawa, ana zuwa da makamai iri-iri ana ta kwalanka, kai baka da baka tunani ma, wani ma bai san ana dukan shi ba, tsaye ke, idan an doke shi an doke shi, ƙarya suke ba su isa ba, malam ƙasa za su kai ka. Dole in kana ana duka ka dinga tarewa. Mun ka samu dama kai ma kai duka ko kaka. Dole ne ka tare kai duka. Ma'anawi fa, ma da yau yaren gazo da fikiri ake yi, kan ka ɗauka dukan gaske ne. Wa fataratul kai ya isa ka. Wa fataratul himmati, yankewan himma lil muridi. Za a rage tambayan ta gobe. Wa fataratul amali, yankewan aiki lil abidi na so kuma. Tunda akwai wanda suke bautan Allah zalla, sai ga lokaci kuma an kasa. Fataratul wahyi lil anbiya'i. Fataratul hali lil arifina. Fataratul himma muridina. Fataratul amali, domin ana iya mu wuce wurin ba musamman mai muka yi ba. Wa fi hadhihi al fatarati, a wannan yankewa, anwa'un min al hikam. To kuma akwai nau'una na hikima. War rahama da jin ƙai, yadda Allah ya saka abun alheri ne zalla. Wa ta'arrufatil ilahiyya, da sanin Allah. Wa ta'arifi qadarin ni'ima, da sanin gurgudan ni'ima. Wa tajdidi shauqi, da sabunta soyayya ilaiha. Wa addin nawajiz, da cizon yatsa, cizon haƙori alaiha. Kaga duniya inda abu ya yanke ma, in ka dawo zaka ciji haƙorinka. Wa gairi zalika. Kaga kenan irin yadda Allah ya sa gashi ba mu san shi ba, rana a tsaka mun zo mun sani, hankalin kowa ya tashi, me ya rage ba sai daduma ba. Nan ballantana ce mu tsofaffi, in ka daduma dama ka kusa mutuwa. Allah ya taimake ka, ka riƙe da kyau gam gam, ka sutale ka mutu. Ka mutu kana kukan baka kai inda kake so ba. To sai dai kada a bar shaiɗan ya shagalantar da mu, kada mu bar shaiɗan. Wala tazalu tilka shawahidu, wannan hangen ba za su gushe ba, ta takarraru wa ta tazayadu. Shi shawahidu din, hangowan din, hatta tastaqirra. Wa yansabigu biha qalbuhu, zuciyarsa ta renu da su.
Wa tasiral fataratu, yanke wannan sai ta zamo gaira qati'atin lahu, ba ta yanke shi ba, ko da an samu raunin sai ka ga yana nan yana yi har annashuwan ta dawo. Bal takunu ni'matan alaihi. Ai kaga da wahayin ya yanke, ai kaga daga baya abin ya zama alheri. To haka sauran wa'annan ma. Warahatan lahu wa tarwihan wa tanfisan anhu, da ɗan ɗaga ƙafa. Fahimmatul muhibbi.
Idan mutum ya hau kan wani kuma zai iya wata rana ya sauko daga kan wannan mukamin.
Eh, yana iya, ai in an mutu tashi sakwa sakwa yake dole ne, tunda jiki ne yake yankewa. Kaga dole ka ji ƙasa. To yayin da yanke nan ka kayar. Wani in ya ji ya gaji kawai yarwa yake gaba ɗaya. To idan ya yanke rufe ido ka kankame har himman ta dawo. To kaga sai ka ɗora.
Da yankewan kamar wata jarabawa ne da Allah ya ba waɗannan.
Eh to yankewa dai an riga an santa dai ana yankewa. Shikenan kawai. Ko bari mu ɗora ga wani nan sabon abu. Fahimmatul muhibbi, himman mai soyayya ga Allah, idza ta'allaqa ruhuhu bi habibihi, lokacin da ransa ta ratayu da wanda yake son. Lokacin da ran bawa ainihin ko baiwa ta ratayu da Allah, akifan ala mazidi mahabbatihi, ya da ƙofa kan daɗuwan soyayyan nan. Tunda kullum kana abu ya kamata ka dinga nema yana daɗuwa, yana daɗuwa. Kada ka zauna kuɗi ne kawai kake so su daɗu. Addinin ka ya kamata yana daɗuwa. Fasaha ka ya kamata tana daɗuwa. Dubarun ka ya kamata suna daɗuwa. Kar ka zauna da dubara ɗaya kawai ka ɗauka kana da wata dubara guda ɗaya. Duk ran da kai dubara guda ɗaya ta riga ta rushe, sun ganta. Mai faɗo maka bai ƙara bi ta nan. Wancan ya bi yi dubara ya tsallake ta nan, kar ka bi ta gaba ɗaya hanya. Sai ka biyo ta da dabara. Kuma wannan kowa teku ne ba ta da gaba, sai dai kowa da irin abu ɗinsa. Akifan ala mazidi mahabbatihi wa asbabi quwwatiha, yana neman son Allah, yana neman yadda Allah zai daɗa son sa. A kullum yana son ya daɗa dai yin abu da zai burge Allah, da zai wa Allah daɗi, ya san kana da ɗa'a ya ƙara ma daraja. Za ka dage a haka. Fa huwa ya'malu ala hadha. Yana aiki kan wannan. To yanzu zai za a ƙara ci gaba. Kila nan akwai wurin tsayawa. To yana nan tunda dai ka san dai yanzu muhibbu ne mahabubu ko? Wancan duk abin da muka gama a ciki ya kai martaban yana son Allah kuma Allah na son shi. Ya taka wani mataki yana ji da taimakon jin Allah, yana gani da taimakon ganin Allah, yana aiki da taimakon Allah. To yanzu zai daɗa zai hau martaba ta gaba. Summa ya tarakka minhu, sai ya ɗaga ya hau daga nan ila talabi mahabbati habibihi lahu. Ha? Yanzu zai hau gadan-gadan. A da dai ya kai menene? Martaban son Allah ko? Gashi hatta kai Allah na son shi. To yanzu zai canza salo. Tunda ana so ne ya kai martaban mai murna da Allah ko? To yanzu sai kai martaba da ila talabi mahabbati, neman son habibihi lahu. Da duk ina nema ne shi ya samu son Allah. Ko? Bayan ya samu Allah, son Allah zai so shi. To yanzu Allah ya so shi, yana son yanzu ya samu son Allah haƙiƙa a kan shi. Ko duniya idan ka samu shiga wajen shugaban ƙasa, ai kana son ka ƙara sawa yadda zai so ka da yawa sama da da. Inda ‘yan alaƙoƙin da suka haɗa ka da shi, idan kana da hankali mai wayo ka samu shiga wajen shugaban ƙasa, sai ka daɗa amintar da igiyoyi alaƙanka da shi. Ka amintar da su, ba za ka damu da kana zuwa wurin shugaban ƙasa ka fara ci. In yar igiya guda ɗaya ka tsinke ta fa. Idan misalin kana alaƙa da matarsa, Yau ga ka a gaban shi, ba sai ka ƙara alaƙa da 'ya'yan shi ba. Ko ai mutane sun san duniya sama da yadda baka tsammani. Kaga dai duk tsaya shugaban ƙasa na son ɗan shi. Ko ya ce bai son ɗan shi, ai kai sai ka nuna abun da bai daidai ba, a gaban shi za ka yi ta faɗa. Wa'annan yaran an takura musu, wallahi abun da kake ba daidai ba ne ba. In an kasa gaya maka gaskiya, ni zan gaya maka gaskiya. Abun da aka yi wani ba daidai ne ba, ko da zai sa ya ɗaure ka. Su kuje ku kulle min shi, au so ne. So ne zai sa. Wanda yake ban na koya muku muga kar ku ɗauki wani abun da kyau. Mu ɗauki na Allah. Eh? Amma dai haka ake. Kana alaƙa da matarsa, ba sai alaƙa da 'ya'yan shi ba. Daga nan shi bai alaƙa da shi za ta yi wahala da wuri. Sai ka duba ma yake so, shi maka yi alaƙa da shi. Sannan kana kallon me yake so, ka daɗa alaƙa da abun. Hatta kayan da yake so ya ga mutane na sawa, sai ka dinga sa irin shi. To yanzu ka samu soyuwa a wurin Allah, ya za a yi ka daɗa sa Allah ya so ka da yawa? Ai an gane. Martaba ce wannan daban, sai ka kula da ita. Kana son yanzu Allah ya daɗa son ka. Da can kana martabar da in kana gani da irin ganinsa, kana fushi da irin fushinsa, kana menene da kaza. A yanzu kana son ka ƙara martaban son da Allah yake maka ya ƙaru. Ka san ku aiki ne ai.
Ya ƙara dasa wasu hanyoyi. Ya ƙara dasa wasu hanyoyi.
To, shi da dai haka, yanzu kana nema tunda ai ba a fara karantawa ba, abinda ake so a san maudu'in kawai. Maudu'in yaya yadda misalin da a ce ni ne yadda zan daɗa samun Allah ya so ni da a ce ya so ni. Ta'akifan ala mazidi mahabbatihi, shikenan an gane kenan, barin ɗora. Wa asbabi quwwatiha, da hanyoyin da son Allah nan zai daɗa ƙarfi. Kaga yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. To kaga sai jihadi kenan. Sai amintar da sahu. Sai gyara kaza. Kaga haɗin kai. Fa huwa ya'malu ala hadha. A kai ya taraka na wuce wannan bana ne fa ya'malu ala husuli zalika. Zai ci gaba da aikin samar da wannan son na Allah gare shi. Wala ya'dimu talab al-awwala. Ba fa ya rasar da son farko. Son farkon na nan. Yana da wancan son farkon, aminci yake so ya daɗa kamintuwa. Wala yufariquhu, bai rabu da shi ba albattata. Allah na son shi, amma yanzu yana son son ya daɗu. Bal yandariju fi hadha talab athani. Wannan ainihin wancan na farkon ana son ya shige a wannan na biyu. Ba in misalin ka ɗaure abu da igiya ɗayan ka ƙara wata, ai ta farkon tana nan, bayan ka ta za ka yi ba. Fatata'allaqu himmatuhu. Don haka yanzu himmarsa sai ta ratayu bil amraini jami'an. Fa innahu innama yahsulu lahu manzila. Zai samu ainihin yahsulu lahu manzila, zai samu manzila nan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Ai kaga ya samu dama. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Bi hadha al-amri athani, kaga ya haɗe da wannan abun na biyu. Wa huwa kaunuhu mahabuban li habibihi. Ya zamo yanzu soyayye ga masoyansa. Kama qala fil hadisi, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu. Ila akhir al hadisi. Fa huwa yataqarrabu ila rabbih, da haka yana neman matsowa zuwa ga ubangijinsa, hibzan limahabbatihi lahu. Saboda tsare soyuwansa gare shi. Wastidi'a li mahabbati rabbih, yana janyo soyuwan ubangijinsa ainihin gare shi. To wannan murtaka, wannan mahawa, fahina idin yashuddu mi'zar al-kiddi fi talabi mahabbati habibihi lahu bi anwa'i taqarrub ilayhi. Alhamdulillah, ina ganin an gane. Anan yashuddu mi'zarahu, zai zage mazoginsa. Akan ce ya zage damtse.
Ko mutum in aiki aiki ka jari gakka zage damtse kenan. Amma ɗaura gyauto, idan gyauto ne ba sai ka daɗa jan mazaginka ba. Ka daɗa jan mazaginka ka ɗaure da kyau, aikin ya yi aiki. Shine ya shuddu, sai ya tamke mi'zaral jiddi. Ainihin gyauton himma fi talabi mahabbati habibihi lahu, wajen neman soyuwan soyayyansa gare shi, bi anwa'i taqarrubi ilaihi. Shi wannan bawa yanzu fa qalbuhu, sai zuciyarsa. Zuciyarsa ya gyara ta, ya amintar da ita lil mahabbati wal inabati wat tawakkuli wal khawfi war raja. Aka ga wannan duka amalul qulubi ne. Ko? Kaga so aina yake? A zuci. Komawa ga Allah a zuci ne. Dogaro da Allah a zuci ne. Tsoron Allah, sa ran Allah a zuci ne. Sai ya gyara wa'annan. Kaga yanzu yana neman amintar da wa'annan saboda Allah ya so shi. In ya kalli zuciyarsa ba abin da zai gani. In Allah ya kalli zuciyarsa ya ga wa'annan ne a ciki.
Mutum zai gane Allah yana
Eh?
Mutum zai gane Allah yana.
Eh. Yanzu misali in mutum ya tsine wani ta kama shi, aka ga Allah na sai shi. Kuma sannan ai an faffaɗo su ma ga sunan da dama. Za ga idan yayi magana za ka ga an tara mutane, wannan yayi magana sun ƙije, wannan yayi magana sun ƙije. In ka zo kai ka faɗi kalma ɗaya sai ga an bi naka. Za ga ana magana ne da wannan. Allah ya sa maganan ta karɓu. An taru a aikata kaza an ƙi, kana zuwa kana shiga tsakanin, sai gani ka kamo nan, ka kamo nan, an haɗu duk gaba ɗaya lokaci guda an yi abu. To haka. To amma Allah kan baka wannan martaban, zai kalli zuciyarka, me a zuciyarka? In ya kalli zuciyarka ya ga son shi ne a ciki. Shanu ba su ɗaga ka da ƙasa ba. Dukiya ba ita ce gabanka ba. Mulki ba shi ne gabanka ba. Menene ba shi ne kai burinka kawai son Allah kake. Kana son Allah, kana son addinin Allah, kana son manzon Allah, saboda shi manzon Allah ne, ba don shi balarabe ne ba. Wannan so. Sannan ka tattara harkanka gaba ɗaya ka jingina wa Allah. In ka samu Allah, an ka rasa Allah ne bai baka ba. Wattawakkulu, ka dogara da Allah, bai hana ma ittikadul asbabi. Zaka je gona kai noma, amma ba noma ne zai baka amfanin gona ba, Allah ne zai baka. Kana iya kai noman, asbabu din duk baka samu ba. Khawfu, tsoron, ka san mutum kan ina jin tsoron Allah, nan ko zuciyarsa boshi take. Shi Allah ne zai kalla ya ga haka. Warraja, ai kaga daga nan in Allah ya kalli wannan, kila ya kara mutum daraja. Walisanuhu, son ainihin abin nan ɗin harshe fa, ainihin tun da ce bi anwa'i taqarrubi, da nau'in ana kusanta zuwa ga Allah da harshe. Wancan kusanta ga Allah da zuci kenan, wannan kusantan Allah ga harshe shi kuma gashi nan lizikiri, yawan tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tasbihohi ga sunan wa'annan mutlaqai ne, kaga da harshe ake. Wa tilawati kalami habibihi, da karanta zancen masoyinsa. Kaga ai wannan mutum yana kusanta zuwa ga Allah da harshensa. In ya kalli harshenka, abin da yake yawan zuwa masa tilawa ne, tasbihi ne. Idan kai hira za a rubuta a kai masa, in ka karanta Qur'ani za a karanta rubuta a kai masa, idan kai menene za a rubuta a kai masa. Cikin maganganun da suke zuwa wurinsa wanda kake, sai aka ga tasbihi ya fi yawa, istighfari ya fi yawa. Tarƙashe daga safe zuwa yau, yanzu in za ka yi wa kanka hisabi, wanne ya fi yawa? Sai dai ka kwatanta, ka ce gaskiya surutu ya fi yawa kawai, wanda ka ba da kanka ta nan. Amma a duba maganganun da aka tattara, kaga da yanzu an shiga da yake da suna, an shiga Lahadi. To yayin da rana ta faɗi, ka san an rufe wannan akwatin. An samu dare, an samu ne, an rufe akwatin, an kai wa Allah. Za a buɗe akwatin nan a duba dukkan ayyukanka za a duba.
To in aka ɗauko fayil ɗin maganganunka aikin harshe, za a ɗauko fayil ɗin aikin harshe. In an duba kenta ga tasbihi a maganganunka ya fi surutu yawa. Ai an ji. Kuma Allah ya sa hankali ya dawo kai. Iliya. Eh? Sai dai a yi shiru kawai. Amma dai bai kamata a yi shiru ba, kwanda a tona ko za a sake. Kaga ta kai in baka manta ba, hatta mutum wani kan sa dutse a bakinsa don kada yi magana. Sai ya kulla shi a nan, in ya je wani na zuwa ya wurga shi a nan. Sai assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam haƙori ne haka, ba ka jin daɗi ne sai ya haka, za ka ga ƙulli. Bai ma ƙarya ba. Haƙori ne kai, haƙori ba kyau, haƙori ba kyau, sannu, sannu. Kuma ga haƙori ba a son magana da yawa, sai an jima. Yadda shi ci gaba harkokinsa. Wani neman jama'an yake. To saboda haka nan, kaga nan harshen mutum abin da aka kai Allah za a duba me yafi yawa. Tasbihi da karatun Qur'ani da nasiha da menene kalmomi masu kyau su suka fi yawa, ko kuwa a'a surutun kawai ne yafi yawa. To kaga duba, to ka ɗauko kaga ga fayil ɗin zuciya can ku, ga fayil ɗin harshe.
Ƙarƙashin wannan ɗin shi wannan zuciyar lura da wannan abin da za ka sama wa mutum son wannan.
Eh.
Idan mutum ya duba mana zai ga gaba ɗaya daga cikin babu wanda mutum yakan kama a cikin zuciyarsa.
A'a, wannan kai kaiwa kanka hisabi, menene la tazalu da'ifatun min ummati, wasu sun kama.
Kamar misali yanzu da mutumin da yake ji a ransa waɗannan abubuwan da su kama a zuciyarsa ma, kuma ga shi ko daidai da shi da an lissafo ma'afa da inaba da tawakkali da khawfi da wannan raja. Malam, wanne ne mutum?
Dukansu zai yi su illa a ce ba su yi ƙarfi ba, amma mutum na ɗan jin tsoron Allah na ko na son Allah sai dai bai ƙarfin da yake so ba. Ko yana son ani ya koma ga Allah sai dai bai ƙarfi ba, ƙarshen ta yana rabawa. Abin da ake gudu kada ya shirka. Shi zai ƙarfafa abunsa da kansa. Tawakkalin na ba ka yi min tawakkali ban ma tawakkali. Sai dai da ni da kai ko ina shi. Babu wani abu illa kawai ka karanta karatu ka gane shi ka aiki da shi, shi ne. Ba wani asiri, ba wani rubutu da za a yi maka kasha ka samu ka riƙe wa'annan. Kamar misalin yadda iyaye kan yi musamman mata, ce to ɗanta ya girma sata yake da Allah, Allah ya gafarta mallam ya za a yi. Ko? Maimakon ka ce ban sani ba sai ka ce eh to yanzu dai a ci gaba da yi masa du'a'i, a rubuta masa la haula wala quwwata illa billahi, ka kana bata kanka lokaci. Ce ke ce kika bata shi. Kin koya wa ɗanki sata, kin zo kin ce masa ni ba Allah ba ne ba. Ke ka koya masa sata. Me ya koya masa sata? Ke ba shi ₦5 sai abun daɗi. Ana ba shi ₦5 yana murna, ainihin ki murna an ba shi kyauta. Daga nan in bai samu ba sai ya ɗauki na mutane. Ke kika koya masa sata. Tun ina ɗan ƙarami za ku hana mashi hulɗa da kuɗi, sai dai ya ga abinci a gida. Sai dai ya ga abu a gida. A ba shi training ɗin da an ba shi bai ci. In abin da za ka ba shi jus lokacin zafi sai dai ya riƙe. In an ji ya gaji ya duka mafi yawancin yaya za ga iyayensu sun ba su irin wannan tarbiyya. Sai dai yar. Akwai wanda ko ka ɓare masa wani ya zo ya gutsura hancin ya ɗasa masa a baki bai sha. Ƙarshen ta mai tohar. Bai ma barin abin shiga bakinsa. Amma in uwarsa ta gutsura ta sha ta ba shi sai ga karɓa yana sha. To amma kin bar shi tun farko ya ce kayan wa'innan ya je maƙota ya je menene ko ce ka kashe ranka. Ƙarshe ta dole ya sata. Da kanku muka karanta a lokaci a cikin tarbiyya wani wanda aka ɗaure shi za a harbe shi. Ya yi ƙazamar sata, kila ya yi kisan kai. Da za a harbe shi ce to da Allah Yana kana da buƙata? Ya ce na da buƙata, a kira min uwata. Aka ce to, aka keta jama'a, aka je aka ɗauko masa maman shi. Aka kawo ta. Ina ɗaure hannu a baya. Ya ce matso kusa, nan son mutane su ji magana. Tana matsowa ce kawo kunninki. Kaza kaza haba ya ɗan yi haka da koi da kunnin nan ya rufe idon shi. Ya yage kunnen. Ta gama kukanta da bene ne ya fige kunnen. Aka ce bai isa ka yi mata haka? Ya ce ita ta koya min sata. Ina tuna sata ta farko, ta satarsa ta farko ƙwai ya ɗauko ta dinga dariya tana murna, wannan yaro zai ciyar da kansa. Wannan yaro zai ciyar da kansa, shi yasa na yi mata haka. Da duk yaron da ka ga yana ɗauke ɗauke, mala akwai hannun iyayen shi. Akwai hannun baban shi da hannun iyayensa, in ma da 'ya'yan anguwa. To da kana wannan shi ne haka. Malam ka riga ka ga wannan abu ajalinka ne, zan ce ka gudu. Yanzu in ka ga maciji ya leƙo ta nan, sunan ka ra'isu ko in faɗi ɗaya sunan, in ce zo mu je ka bi ta ɗaki na sai ka bulle can. Ga macijin ya leƙo. Nan za ka yi ko can za ka yi? Faɗi mana. Ba za ka zo wurina ba. Ni ne fa. Sai biyo ta nan in ji ta ɗaki na sai bullar da kai kaga ka fita gaba ɗaya. Kaga nan in yi bi ka. Baban gaba ya zo ya bi ta ɗaki na nan. Ina da ƙofa ta can. Ka gane karatun na gane ka to yi aiki kawai. Abin da yanzu ya rage gare ka, menene son Allah sai ka neme shi ka yi shi. Menene ainihin ma ina ba sai ka neme shi ka yi shi. Menene tawakkali sai ka neme shi. Khaufa ya ake yansa daraja za shi ne za ka yi shi da kanka, wani ba zai maka shi ba. Iyaka an gaya ma. Kama mai da mu baya, amma dai babu laifi. Lisanuhu mun yi na lisanu. Yanzu abin da muke kai jawarihuhu. Yadda ake kusanta ga Allah da gaɓaɓuwansa. Litta'ati suna aikin biyayya ne. Ruku'u, sujada, aikin hajji, zuwa a koyar, a yi noma, a yi zirga-zirga, a kare musulunci, a yi gadin musulunci, a yi menene, duka wannan da gaɓaɓuwa ne. Ana akwai neman kusanta da harshe, a zuciya, neman kusanta da harshe, neman kusanta da gaɓaɓuwa, kowanne aikinsu daban. Fa huwa la yafturu an taqarrubi min habibihi, ba zai yi baya baya ba ya yanke daga neman kusanta ga masoyansa. Kaga daga nan tunda ya gano wa'ancan yanzu ga abin da zai ci gaba da karawa, ga abin da ya ce to ya kada wani ya tambaya ya za a yi in daɗa kusanta zuwa ga Allah, ga ayyukan. So za ka dinga yi, ka dinga yi zuciyarka ga shi, ainihin harshenka ga shi, gaɓaɓuwanka ga shi. Wa hadha huwa sayrul mufdi ila hadhihi al-ghaya allati la tunalu illa bihi. Wannan shine tafiya me kai mutane zuwa ga wannan manufa allati la tunalu, wanda kwata-kwata ba za a same ta ba illa bihi, sai da wannan hanya. Wace hanya? Guda uku nan ko? Kusanta da zuci, kusanta da harshe, kusanta daga babuwa, daga bai daidai ka faɗi. La tunalu illa bihi. Kaga me ya rage? Aiki kawai ya rage. Sai mu ce mun gode wa Allah da muka san shi. Kuma mu roƙi Allah ya saka wa mai rubutun nan, wanda ya rubuta littafin asali, da waɗanda suka taru suka rege shi, suka sauƙaƙa shi, suka ɗauko mana wannan a cikin littafin wannan ɗan pamphlet ɗin. Mu kuma yadda ya shigo hannunmu, yadda muka karanta, Allah ka taimake mu mu yi aiki da shi. Du'a'in mu kullum, Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta to gata. Ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Shine saɓanin wannan, duk saɓanin wannan ƙarya ce. Wala yusalu ilaiha, ba a kaiwa zuwa ga wannan matsayi na Allah ya so mutum Ya daɗa san shi illa min hadhal babi. Don haka kada ku manta, in mu wasu sun manta, wasu su tuna mana. Da an ce ya za a in daɗa son Allah, sai ka ce in ma na manta, sai ka ce shi ne ka nemi kusanta gare shi da zuciyarka, ka daɗa kusanta gare shi da harshenka, ka daɗa kusanta gare shi da gaɓaɓuwanka. Irin sura Isa yana ce baka to ya za ka kusanta da gaɓaɓuwanka? Ayyukan yau da gobe. Kana ganin irin yin za ka yi sallah ka yi mai kyau. In za ka yi tasbihi ka yi mai kyau. Hatta yadda kake kiran sunan Allah ya kamata ka kira shi da suna mai kyau. Ina yaro na ƙi jinin ka ce min ama. Saka suke abin da sai su gutsare sunan mu su ce ama. Maimako ko a ce Ahmadu. Wannan abu ba daɗi. Ta kaga ka ɓata ni nan banzar bazara ka ɓata min suna ba na so. Wani yaro za ka je an yanke shi gida kaza bai zuwa. Me yasa ba ka son zuwa? Ce ga sunan da suke kira na da shi. Duk gidan da ake kiran ka da irin wancan sunan ba ka son zuwa. To ya za a yi da Allah ka dinga kiran Allah da wancan sunaye? Dole yadda za ka furta sunan Allah ya kamata ka san shi. Ya kamata ka dinga yansa kuma bai kamata ka shagala ba. Yau kai daidai, yanzu kai daidai, in an jima ka dinga bargala shi. Shi Allah ai Allah ne, a koyaushe ka kira shi shine. Illa min hadha babi wa hadhihi at-tariq. Wa hina izin, a lokacin da mutum ya hau kan wannan, tajtami'u lahu fi sayrihi jami'u mutafarriqati suluki. A yayin da mutum ya ɗauki wannan hanya da aka ɗauka, hina tajtami'u ainihin lahu jami'u mutafarriqati suluki, gaba ɗayan hanyoyin da ake bi za su tattaru gare shi fi sayrihi a tafiyarsa. Mutafarriqati suluki, aikace aikace na bautan Allah daban-daban za su tattara fi sayrihi a tafiyarsa. Min menene? Min al-hudur, na kawo Allah kusa. Kaga mai an yi hudura bi qalbihi jalalallahi ko? Da aka tashi ana maganan sallan mai tsoron Allah, ya ce ne an yi hudura bi qalbihi jalalallahi, ya kawo girman Allah a zuciyarsa. To nan kaga shine min al-huduri, ya kawo girman Allah wal haibati. Kaga a can mace ce wa tarhaba nafsuhu ko? An yi hadara bi qalbihi jalalallahi wa an turhiba nafsahu. Menene dai haka dai a can ciki haka kawo shi. Ahlarin nan da aka rubuta ilimi ne a ciki, duk karatun da kai sai kaga ya dawo ya dunkule ya faɗa wata yar karamar kwana. To shine mai matafiyin maniyaci ya kawo tsoron Allah wa zuciyarsa, ya razana ransa daga hawanta. Wal muraqabati, daga nan dinga kallon Allah, yana kiyayan Allah ka annahu. Sai kuma babin mu'ayana ko wancan wanda aka gama kusan hanyoyi fa duk an mana su, sai dai in ba mu ganewa hanyar da za a bi a bautatawa Allah. Ko wancan littafi da muke so za mu ɗauko Madarijus Salikin sai dai ya ƙara mana sharhi, amma muhimmin abin da ke cikin littafin mun karanta shi. Wal muraqaba, da kuma kallon Allah, kiyayar Allah. Ba shine an tabu da ka annaka tarahu, ya zama tamkar kana ganin sa. Wa nafayil khawatiri, da kare kore duk wani sake-sake da zai zo, toshe hanyoyin sake-sake. Wa takliyatil batini, da wanke sirri. To idan mutum ya samu wannan ga wa'ancan, to zai ƙara yana ɗan matsawa kusa da Allah, yana ɗan matsawa kusa da Allah, yana janyo son Allah gare shi. Fa innal muhibba, shi mai son Allah, ya shara'u awwalan fit taqarrubati, neman kusanta. Ba haka kawai zaka je ka samu Allah ya so ka ba ibada, babu kyautatawa, babu gyarawa, babu komai. Sai ka gyara. Baka dubi wacce baiwa Allah jatuman nan da za ta yi wa ɗanta auren ‘yar aljanna. Sai suka ta ce, ya Allah, Ibrahim sunan shi kenan. Kana son wannan yarinya, zan aura maka ita. Yace ina so mama.
Ta ce to akan za ka daina sabon Allah, za ka bi duk abin da Allah ya ce, za ka je ka ba da rayuwarka akan kare addininsa, ne kuma zan aura maka ita. Ta ɗauko sadaki naira da ba ko dinari 10,000, dinari 10,000, wanda dinari 1,000 shine nisabin ainihin mai yake da suna diya. Diya ko jin miliyan 100 ne da wasu abu. To ko da ma ba a cire ɗorin miliyan 100, kaga a ce maka miliyan 100 sau goma miliyan 1,000 kenan. Haka ta ciro jatuma ce ta ebo miliyan 1,000 ta ce gashi a taimaki addinin musulunci. Gashi aka ba wani mujahidi aka ce masa gashi ka kashe ka shirya yaranka tunda za a fita da kuɗi. Ko gona wannan ba ganin za mu je gona sai da kuli-kuli, sai da gari-gari, sai da ruwa-ruwa. A nan mun ka kawo mana ruwa muna jin haushinsa, amma ko da kana jin haushin ruwan kaga ana zuba ruwa, haba in rana ta yi sai ka ce ina ruwan nan. Su kai ne fa ka ce a ɗauko ruwa ka ƙi ɗaukowa. To ba za a daka an san ƙuruciya ce. Ba za ka wasu ya ce ba za a baka ba. To saboda kanan ko gona za a je sai da abun nan ta ce to ga sadaki, ai sai da ta yi masa sharaɗin za ka bi Allah, za ka daina saƙo, za ka kare bakinka, za ka karanta littafin Allah, za ka je ka yi aikin addini ka ba da jininka a kan ainihin abun nan, ni kuma ga sadaki zan ba da. Haka nan ta cire dinari mai naira mu ce miliyan 1,000 ta ɗauka ta ba da. Ai ta shirya yaƙin. Duk inda aka ce maka an kashe miliyan 1,000 ta baki wanda ce shi ya kasa ma gane wannan magana, ya je yana bitan wannan hadisi, ya kalli wannan hadisi, ba ku hadisi ne ba magana, ya kalle mu, ya kalli rayuwar wa'ancan mutane, ya kalli rayuwar mu, ya kalli, ya kasa ma mace ta ɗauki wannan ta ba da. Sai dai siyasa, mun kaga ka ɗabi kuɗi ka bar siyasa, nan kake gani akwai riba. To fa innal muhibba yashra'u awwalan fi taqarrubati. In kana son Allah da gaske, to za ka fara neman kusanta gare shi da zuciyarka da harshenka da gaɓaɓuwanka. Bil a'mali zahira wa hiya taqarrubu. To kaga wannan yayi tarakki da Allah ya so, yana son Allah, Allah na son shi, ya wuce gaba yana neman Allah ya daɗa son shi. To yanzu zai nemi hawa gaba, yana son ci gaba kafin ya kai martabar da zai zama ina murna da Allah. Thumma yatarakka min dhalika ila hali taqarrubi. Daga nan sai ya ɗaukaka daga wannan ila halin taqarrubi zuwa halin kusanta, yana neman kuma wani matsayi na daɗa gaba, matsayin da zai kai shi gaba. Za yi suna mu. Ina ne kuma? Eh? Bacci kake yi, kore sake-sake. Eh? Wanke sirri. Sirrin a share shi. Don na yi shi ka man ɗau. Eh, ma'ana zuciyarka ka wanke kada ka nufi mummunan abu, baka ga wani kullum an ce zai je aljanna. Kullum zai je aljanna, kullum zai je aljanna, wani biyo shi ce kai ni ban ga ibada kafin mu ibada ba, amma kullum manzo Allah ce za ka wuce aljanna. Yace eh to ni da gaskiya ban san wani abu da nake ba. In ban da ni ban taba kwana da haushin wani ba. Hmm? Kaga yanzu ba ɗin wa ya san abin da ke zuciyarka yanzu? Hmm? Wa ya san kila ko ƴan layi na kullace da kai sun baka littafi ka yar. Wato abin da kake sai ka ɗauki littafin wanda kake so ka sa a sama, wanda baka so ka sa a ƙasa. Kaga su suna haƙe da kai. To kila kai ma ka yi. To kaga wannan ba ne ba yadda za a yi musani. Ko alfa. Yanzu ina ɗauka ma littafi ya sa baya ko. Eh? To kaga baɗino ne wannan. Sai ka zo ka sa littafin ka ƙarshen ta ya ɗauka ya sa mayar da shi wani wuri. To kaga shi na haƙe da kai. To kila kai ma an maka haka ala sabilil misali ne. Kaga wani abu ne a ɓoye.
Yanzu gaba muke so a yi. Yanzu ana son a ƙara gaba wajen wannan son Allah. Shine thumma tarakki min zalika, a kai na tsallake. Thumma yatarakka min zalika ila hali taqarrubi. Wa huwa al-injizabu, ya kai martaban kuma janyuwa ila habibihi. Idan kai kusa da abu, ai kila abun ciki ya fisge ka. Sun ce jirgi ai na fisgan mutum ko? Jirgin ƙasa. Idan kana da ɗan keken ka ka zo kusa da shi zai wuce. Ina ga ina da injin da yake akwai mayan ƙarfe tare da shi. Go ka ajiye keken ka kusa da jirgin ka gani, kila in yana kamawa zai kama. Kaga ga keken a kusa, in ya saho ti sai kaga keken ya taho da gudu ya makale shi, kuma ruwan shi na ta tafiya. To can wurin Allah in ka kusa da shi, ka kusa da shi, akwai wani abu mai fisga sai ya fisge ka gaba ɗaya shigar da kai ciki. To akwai martabar da ake hawa ka kai wurin, in ka kai kusa da ta kai kusa, ka kai martaban da yake nema ya fisge ka, zai fisge ka ya saka ciki. Amma an ba ka kai ciki ba, ba zai fisge ka ba. Za ka yi ta matsawa ne, ka yi ta matsawa ne. Misali duniya kawo misali lahira. Ko da maganar jirgin wannan ba, amma maganar jirgi a yanzu gashi nan karafan da yaran nan ke yawo da su a bola. Ko yana zuwa yana cuccunnawa, ko yana cuccunnawa karar in ya kama sai ya ɗauka ya sa buhun shi. To ga ƙarfin ga ko wasa ake, in ka ajiye shi nan ba zai zo ba, in ka kai shi kusa ba zai zo ba, in ka kai shi kusa ba zai, in ya kai daidai nisan da ake buƙata sai ga ƙarfin ya ƙwace daga hannunka. Ya je ya makale a jikinsa. To haka lamarin kakan kai martaban da ainihin Allah zai fisge ka zuwa gare shi. Shine wa huwal injizabu, fisguwa ila habibihi bi kulliyatihi. Ka san ko mutum ya taka wannan mataki ya samu komai. Gaba ɗayansa ba inda wani tunani nashi zai tafi wani wuri, kawai sai dai zuwa wurin Allah. Yanzu mutum yana tafiya ne taɓa alli taɓa danko taɓa alli taɓa danko, kalli wannan jefar da wancan kin wannan haka nan. Amma mutum ya taho ya taho har ya kai dab da Allah, Allah ya fisge shi, shikenan. Wa huwa al-injizabu ila habibihi bi kulliyatihi bi ruhihi wa qalbihi. Ransa da zuciyarsa, wa aqalihi wa badanihi.
Wannan bi ita wannan bi ruhiyyati wa qalbi, wannan bi ruhiyyati al'amalu mutum
Eh. A'a, ai ta yaushe za su zama ammaru ba ta baka san me yasa kai ba za ka kaddara alheri ba idan ka kaddara sharri.
ita ce ta
Na ce ba ka kaddara alheri sai sharri, amara ce kada jikin mutum ba akwai wani mutum inna ba. To, ya za a yi amara ta zauna in mai amara mai yaushe ma zai shiga wannan layin?
Ita ce nan ta juye ta koma.
Ai ba a ce ta juye a nan dai ba maganan juyanta ba, akwai can inda take juyewa daban. Ka daina haɗa karatu da wani karatu. In ku ba haka ba za ka ta cakwarkwaɗa karatun ka ba za ka gane ba sosai. Me kawo ai ba muna maganan gyara ruhu al'amara da lawama da wane ne bayan ana yin ta inda ake yin ta. Amma da ma ce ka ce amma wannan ruhin irin wacce ta zama mutuma inna ne sai ce maka eh. Ran guda ɗaya ce tana amara takan koma lawama, martaba takan koma mutma'inna. Duk da wannan karatunmu na safe ana cewa guda biyu ce, ga wannan amara tare da shaiɗan, ga wannan mutma'inna tare da mala'ika, ana kafsa yaƙi a tsakani. Wa qalbihi ruhihi da ya zo wa qalbihi wa aqalihi wa badanihi. Thumma yataraqqa, daga nan ya sake takawa zuwa sama. Wato a lahira akwai matakai matakai sama da matakan duniya. Thumma yataraqqa, daga nan ya daga min zalika ila maqamil ihsan. Duka ihsani na kan wayannan. Ba kai tsaye ba mutum ya ce maka daga imani sai ihsani, akwai matakan da ake hawa kafin a kai. Fa ya abudullaha ka annahu yarahu.
Kaga wannan yayi dab da ya fara murna da Allah. Ya ma fara, sai dai ba cikakke ne ba. Lokacin yana bautan Allah tamkar yana ganinsa. Fa yataqarrabu ilaihi, yana kusanta gare shi hina izin bi a'malil qulubi can da aka faɗi. Min al mahabbati wal inabati wat ta'zimi wal ijlali wal khashyati. Kaga wannan ba sai an fasara kasan su. Fayan ba'ithu hina izin, a lokacin nan sai iyon kure min ba su dinga bulbulowa min batinihi daga cikinsa, ko kuma fayan ba'ithul judu, kyauta sai ta taso hina izin min batinihi. Zaka ga abun hannunsa bai rufe masa ido ba, baya ruwa, sai inda zai samu suna kawai. A lokacin nan ne zai iya ba da dukiyarsa a yi addini. A lokacin nan ne zai iya taimakon waɗanda suka shiga wani hali da gaske, waɗanda ba za su yi masa roƙo ba ko ya ba su. Ya kai wata martaba zai iya ba da dukiyarsa ala hubbihi. Yana son dukiyar zai ɗauka ibada. Yawaita imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira min batinihi aljudu. Bi badalin ruh, za ta kai kyautarsa ta kai kyauta ibada ransa. Ba sai lallai a kashe ba, zai ba da ransa ya hidima wa addinin Allah. Da daman mutane in sun ci an ce za a ba da rai, abin da zai zo wa mutum in je a kashe ni. To malam, me ake da a kashe ka? Me aka yi an kashe ka? Ana son ka rayu ka yi aiki, ka yi wa addini amfani. Idan ta ɓaci ne aka ce an hana addini, lokacin nan ne ake neman ka ka fito a mutu. Amma ba aka yi wannan ba. Bukun yi ma addini har da za a ce ka yi addini? Ai ba a yi addinin ba. Sai ba da lokacinsa ya tsaya ya koyar da addinin Allah, ko ya koyar da ainihin ya yi aikin da za a samu dukiyar da za a dawo da shi wajen addinin Allah ba tare da ina son kai ba. Da an tara 'yan jama'a an fara mu yi aiki mu kawo kasa, lokacin sai kaga shaidanu wannan ya gitto ta nan, wannan ya gitto ta nan, wannan ya ɓata ta nan, wannan ya ɓata ta nan. Da ta kai a ce za ka iya ba da rana guda a makonka. Ba mu da mu da ko mun yi za mu ba da rana ɗaya ba. Mun ɗin a ciki ko? Mun yi haka ba ma da ko muka yi ba, da iyayenku muka yi, ba da ku muka yi ba. Ko ƴan ƙanana daga baya kuka zo, ko kaga ana yi haya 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 kuna zuwa, Allah ya sa abun ya zama lada. Amma su iyayenku da su muka zauna. Farkon dawo mu nan kusan an ta sama shekara 20. Ce to maimakon ran Alhamis mu fita mu yi gudu, mu motsa jiki mu samu lafiya, tunda exercise na daga hanyoyin samun lafiya. Mu yi harbe-harben ƙafa, mu harba ƙafa, mu harba hannu, mu yi gudu, mu tsirga rami, mu fita daga rami, mu faɗa ruwa, mu yi menene, ce kai ai energy na tafiya a banza, mu samu gona. Ku mu samu gona, eh mu samu gona. Shikenan muka ce to shikenan yanzu mun samu gona. Tun muna noman floti muka waye gari muna noma, in banda ba don masifar da ta same ba da yanzu muna da gona ta fi hekta 100 a yamman nan. Da masallaci ya mallaki gona sama da hekta 100. Wannan musifar, kai ka ce musifar kaman saboda mu aka shirya ta. In banda dai ba don tana a Najeriya ko ina ba sai mu ce saboda mu aka shirya ta. Ta kai ɗan shekara 10 zai iya noma buhu guda. Banda noman masallaci ne nashi. Duk alamis ɗin duniya za ka ga an dawo da gona ko ran juma'a, kowane yaro ya ɗauki yar fatanya sai ya yi gangaren nariyar nan. Ya noma abin da zai ci. To amma ta dalilin fara mutum ya ba da rana ɗaya wa ɗakin Allah. Har masalaka coci suna yi. Mun karanta mun ga 'yan ƙudawa yadda suka yi, mun ga 'yan kasuwan magani yadda suka yi. Ya nan muka binciken mu a local government biyu suka ƙare. Kuɗinsu su suke tara kuɗinsu. Mun ka sai mu ce an kawo musu kuɗi daga waje, ko an kawo musu daga waje suna tarawa da ba. Mu mai isa ba mu tarawa.
Ga mu da yawa fututu. Farkon masaran da muka ɗauko muka noma, muka ɗauko inji daga kasuwan magani, muka samu buhu 80. Muna murna, habbaye wane mutum in ba mu ba masu noma masallaci buhu 80. Shi mai injin ya ce shekaran jiya ɗauko injinsa daga wata coci, ya wata ƴar ƙarama ce ma, ya no ya casa musu buhu 300. Mu muna da 80. Yana ce ku shiru. Ku shiru kawai. Ku shiru. Duk yadda muke kattan nan muna ji da kanmu. Ku duba yadda ƴaƴan nariyan nan suka yi mana tsiya wata rana mun je da an muna wasa da su, da suka je suka gan mu mun ɗebo shanu za a yi mana huɗan masara, suka dinga ce mana ustazu ba kai sahur da kyau ba ne ba, ni na ka rasa shanu ka ɗauko garma mana in ka isa. Wajen su biyar haka suna tafiya kitikin kitikin kitikin. Mana suka shiga masara su in sun shiga ta nan sai su fito ta nan, an sun shiga ta nan sai su fito ta nan. Muka kama tsima na ce kai kowa je sai Garba shi. Wallahi ba su isa ba. Sai dai duk an manta. Ka ga mace na huɗa dama da hagu. In ta sara ta jefa nan, in ta sara ta jefa nan, ba irin huɗan mu ne na Kano ba. In ta sara ta jefa nan, ta sara ta jefa nan, sai ta yi tafiyan kusan floti guda sai ta je ƙarshe haka. Ta sake dawowa, sai ta juyo da ɗaya hannun. Ta yi samari an ji kunya. Wallahi ba haka za a yi ba. A lokacin nan mun ɗan fara kwatantawa amma mantuwa. Tunda akwai ran da muka je muna azumi sai da muka yi ƙarfe 2 muna huɗa kuma ana azumi. Kuma muka yi sallah asar muka gudo muka ɗora tafsiri. Amma yanzu duk mun yi laƙab. Waye da laifi? Za ku ce kai ne. Eh, da nawa laifi. Amma dai wannan matsalar mata ja mana. Tunda yanzu in za mu je sai mun shiga mota. Sannan za ka samu motan kwasan wa'annan. Mu bar dai wannan magana, amma dai mutum ya ba da dukiyarsa hatta kai ya ba da ransa. Kullum ran nan da ake magana tunanin mutane da an ce za ka ba da rai kana tunanin aje ne a kashe, ba a kashe ba ne ba. Me za mu yi da kisa? Mu ba ma son maganan kisa, muna son na yadda zai amfani. In ka ga an yi faɗa ta ɓaci ne. Fayan ba'ithu ba hina izin batinahu aljudu, fayan ba'ithu aljudu hina izin min batinihi bi bazalin ruh wal judu fi mahabbati habibihi, da ba da kyauta wajen son soyayyensa, fala takallako bila takallufin, ba sai ya je ba ya kaddama rijilan wa akhir ukhra. Fa yajudu bi ruhihi, yayi kyautan ruhinsa wa nafsihi wa anfasihi da numfashinsa wa iradatihi wa a'malihi li habibihi halan la takallufan. Fa idza wajada al-muhibbu dhalika, idan mai so ya samu wannan, ya kai wannan martaba, ya fisgo zuwa ga Allah, ko gashi yana bautan Allah martaban ihsani, ka annahu yara Allah azza wa jalla, faqad zafira bi hali taqarrubi. Wannan ya samu kusanta zuwa ga Allah wa sirrihi wa batinihi, ciki da bai. Wa in lam yajidhu fa huwa yataqarrabu bi lisanihi, idan bai gama samuwa haka ba, yana nan yana daɗa matsowa da harshensa, tasbihi kenan, wa badanihi da jikinsa wajen da'a kenan. In ya samu ta zuciya can shi kenan, in bai samu ba sai ya biyo da wayannan guda biyu. Wa zahirihi faqat falyadum, ya tsaya ya ci gaba da yi ala zalika. Wal yatakallaf at-taqarruba, ya ƙaƙara kusantan bil azkari da yawan zikirori wal a'mali ala dawami. Ina rais fa asahu, ana sarin an yi haziya bi hali taqarrubi har isa samu wannan martaba. Wa wara'a hadha at-taqarrubi al-batini, bayan wannan kusanta na ɓoye, amrun akhar jadidu, ga kuma wani abun babba aidan, wa huwa shay'un, abu ne shi la yu'abbaru anhu, bai fassarwa bi ahsani min ibarati, da ibarar da ta tafi aqrabul khalqi ila Allah An ko aqrabul khalqi, irin a ce wanda mafi kusancin halittu zuwa ga Allah. Sai da bashi wannan wanda yafi yanzu a cikin su, suna da yawa wanda suka je kusa da Allah, to wanda yafi su duka. An hadal ma'ana haythu yaqulu hakiyan, inda manzon Allah yake cewa an rabbihi, yarwaito mana wannan daga Allah ne. Man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu zira'a. Wanda ina nemi kusanta wuri na daidai da ɗani, ni kuma zan kusanto shi da kamu da zira'i. Wa man taqarraba minni zira'an, wanda ina nemi kusanta gare ni zuwa ainihin abun zira'i, tsawon zira'i, taqarrabtu minhu ba'an. Biyu kenan ko. Wa man atani yamshi, wanda ita ho min tafe, ataituhu harwala. Wanda sai an yi bayani. Fahina idhin fayajidu hadha almuhibbu, wannan mai so sai ya samu fi batinihi zawqun, wani ɗanɗane ma'ana hadha alhadisi zawqan haqiqiyyan. Fadhalika min maratibil qurbi thalasa, martabobin kusanta ga Allah kaɗan kaɗan har guda uku. Wa nabbaha biha ala ma dunaha. Wannan ukun ba su kaɗai ne ba, su ne manya, akwai wasu kafin su. Wa ma fawqaha, akwai wasu saman su. Tunda wannan guda uku ala sabilit tanbihi, in ji Shehu Dan Fodiyo, la ala sabilil ihsa'i. Asra al-mashiya hina idin ila rabbi fa yadhuqu halawata itiyanihi ilayhi harwala. Allah kuma zai rubo gare shi. Duk abin da yake nunawa, duk inda muka kai da son Allah, to Allah ya fi son mu. Son da muke wa Allah, son da yake mana ya fi yadda muke son shi. Allah kare. Wa hauna muntahal hadith. Munabbihan, yana mai faɗakarwa a ala annahu idza harwala, idan ya harwala, ma'ana shi kuma ya sassarfa, harwala a abduhu ilaihi, kana qurbu habibihi minhu fawqa harwalatil abdi ilaihi. Lokacin irin tasowar Ubangiji gare shi ya fi shi sassarfan da yi. Duk da
Shi wannan hadisin da aka ce amul aka a cikin maratibin biyu.
Maratib ɗin a cikin guda ɗaya ne yake ɗaukakuwa. Ai kaga daga wancan na so Na neman son Allah. Kaga har ya koma aiki yanzu.
To shi wannan ana iya gawa shi wannan kuma ba.
Ai sai dai a na guda ɗaya ake ƙirga shi, amma ba na can ba. A wannan na guda ɗaya ne har yanzu wanda muke ciki na takwas nan. Kaga a na takwas ne muke yanzu ciki. Illa ƴaƴaye da yi. Wannan wani martaba ne a cikin guda ɗaya ɗin wancan mutum ya kar martaban ihsani. To daga ihsani akwai wata martaba. Mutum da ya kai martaba yana bauta Allah kamar yana ganin sa. To a lokacin nan ya san har ya ɗashi ya fara kusanta zuwa ga Allah da ɗani. Sai shi kenan Allah sai ya matso shi da zira'i. Sai iji daɗi ya sake yunƙuri shi ya yi zira'i sai Allah kusantar da shi da gaba. Shi kenan sai ita shi in ya kusanci Allah kuma da gaba ainihin sai Allah ya taho masa abin nan in ya taka yana tafi Allah sai taho masa guje. To shi na yake cewa wannan martaba a tsakiya ne kafin a kai ba ɗa ne akwai wasu ƙanana. Bayan mutum ya kai Allah ya taho masa guje inda zai ƙara akwai ƙari. Tambihi ne wannan aka kawai aka faɗi uku aka datsa su a tsakiya, akwai wasu kafin akwai wasu baya. Wannan wanda aka faɗi tambihi ne ka san ga tsakaninka da aikinka da Allah. Har walatal abdi ilaihi. Fa imma an yakuna kad amsaka an zalika li idami sha'ani hadha al jazai. Kila ma ya tsaya iyana saboda girman wannan ladan da ya samu. Yanzu baka ga kalle mu, ka kalli rayuwar mu, muna gama masallaci na yi muka ne wuri muka zauna. Ka duba inda muka tashi fa, inda muka tashi muka sai floti ɗaya suka zama huɗu. Hudu suka zama. Muka ƙara kaza kafin a jima sai ga flotin masallaci floti 12. To yanzu 20 muke nema. To inda misalin da muka yi nan wurin mun tashi mun yi can wajen imma mahuta wa imma can rafin guza mu sake ajiyan wani masallaci irin haka da an gama shi yanzu. To amma da yake mu yan adam ne kawai da muka ga masallaci kawai ne wuri ya zauna. Shi ke nan yanzu faɗa ya rage mu fara yi a tsakanin mu. Kai azzalumi ne, kai mutumin kirki ne. Tunda mai an daina aiki. In an ce maka mu muka yi masallacin nan, sai kai da kanka za ka ce kai wai ko mu ne muka yi, to ya aka yi ma ne aka yi. To haka. Fa imma an yakuna qad amsaka, ƙarshen ta sai ya tsaya irin halin mu, sai a tsaya da aikin kuma. Ai ta da wuri wuri da an zalika li idza bi sha'ani hadha al jazaa, saboda an ga sakamako mai yawa. Wa annahu yadkhulu fil jazaa'i alladhi lam tasma'a bihi al-udhun, inda za a ci gaba sai ya kai sakamakon da kunne bai taɓa jinsa ba a nan ma duniya. Walam yakhtur ala qalbi bashar. Aw ihalatan lahu ala al-maratibi al-mutaqaddima, ko a maishe shi zuwa martabai da suka gabata. Faka annahu qila, kaman cewa aka ce wa qis, ka auna wannan ala hadha. Fa ala qadri ma tabadhulu minka mutaqarriban, daidai yadda kai kana mai neman kusanta ila rabbika ya taqarrabu ilayka bi akthar min. Wa ala hadha falazimun, dole ne hadha taqarrub al-mazkuru fi maratibihi. Ai man taqarraba ila habibihi, wanda ya nemi kusantan soyayyansa bi ruhihi da ransa, wa jami'i quwwahu wa iradatihi wa aqwalihi wa amalihi, taqarraba ar-rabbu minhu subhanahu bi nafsihi fi muqabalati taqarrubi abdihi ilayhi. Inda mutum zai iya dagewa ba a surutu ba, ya ba da rayuwarsa, ya ba da kaza ɗinsa, ya ba da kaza ɗinsa, to sai kaga Allah ya kusance shi gaba ɗaya. Shi ne za ka ga mutum ya zama abun mamaki. Walaisal qurbu, wannan kusanta da ake magana fi hadhihi almaratib kulliha qurbu masafatin hissiya, ba fa kusanci ne na jiki ba. Wannan jikin Allah ne sarki. Ba idon alkhalqihi. Wala mumasa, ba wai mutum zai kusa da Allah ba haƙƙi taɓa Allah. A'a, subhanallah. Allah na kan al'arshi. Bal huwa qurbu haqiqa.
Wa rabbu ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi. Wal abdu fa fil ardi, ma wa nan ƙasa. Wa malaku hadha al-amri, mamallakan wannan lamari, huwa qasdu taqarrubi, nufin kusanta awwalan. Thumma taqarrubu thaniyan, sannan ya samu kusanta. Thumma halu taqarrubi thalithan, wa huwa al-inbi'asu bil kulliyati ila al-habibi. Sai mu tashi wa haqiqatu hadha al-inbi'asu ko?
Saboda kusa martaba
An kusa martaba ta tasi aku gaskiya ne. Ya ganta dama. Wa haqiqatu hadha al-inbi'athi, haƙiƙanin wannan yunƙuri to shine an tafana bi muradihi an hawaka. An tafana.